Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau zan nuna maka yadda zaka sauke layin ka kwata-kwata daga kan network. Za a neme ka, za a yi komai, ba za a same ka ba, sannan kuma layin ka yana kunne. Kai zaka gyara shi yanda ko da an kira ka sai ka ji ma idan an kira wani lokacin sai a ce ma layin ka does not exist, ma'ana ma ba a taɓa yin layin ka ba, ko kuma wannan a ce ma lambar ma gaba ɗaya ba ta yi. To zan nuna maka yadda zaka yi wannan abun, amma ina nuna muku kan cewa abubuwan da nake koyar da ku, ina koyar da ku ne hanyoyin ilimi, ba wai don kai amfani da shi ta wata hanya manufa daban ba. Ku biyo mu ku sha kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka sauke layinka akan network yadda ko da an kira ka ba za a same ka ba. Abu na farko da za ka fara yi, sai ka shigo cikin call logs ɗin nan naka, nan gurin, nan gurin, wannan gurin amsa kiran wayan nan, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe ma haka, gashi da sunayen lambobi da komai da komai. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo nan gurin, kun ga nan, gashi nan haka, nan gurin ɗigon nan guda biyu, sai ka danna a kai. Kana dannawa za ka ga settings ya fito, gashi nan ga settings a nan gurin, nan gurin, sai ka danna akan settings. To kana dannawa akan settings, kun ga sai ka duba wani SIM kake so ka yi. Kun ga nan gurin SIM 1 ne, SIM 1 muke so mu sauke. Idan SIM 2 ne, shi ma ga SIM 2 a nan gurin. To duka activity da za ka yi, kun ga nan gurin, gashi nan, wannan shine a nan gaba ɗaya nan, kun ga nan gaba ɗaya na SIM 1 ne, nan gurin na SIM 1. Wannan na ƙasan kuma shine na SIM 2, ya zuwa gurin more ɗin nan. To amma mu bari mu yi wa SIM 1 ɗinmu. Bari misali SIM 1 ɗinmu muke so mu yi wannan, sai ka zo nan gurin da aka rubuta call forward, kun ga haka nan gurin wa call forward, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a haka zai nuna maka. Bari in nuna muku lambar wayata, lambar wayata ta asali, ku gani me yake yi. Bari in nuna muku lambar wayata wadda bari in gwada kiran layi na ku gani. Kun ga zai shigo yanzu. Bari ku ga lambar wayar da zan yi amfani da ita, *663. Bari ku ga lambar. Kun ga lambar 081 47 8261 37, ita ce lambar da za mu sauke yadda ko da an kira mu ba za a gama ba. Yanzu bari in gwada kira da wata waya ku gani, yanzu zai shigo, yanda za ku tabbatar da abin da muke yi. Kun ga kira ya shigo, kiran ya shigo ko? Bari in ƙara gwada da wayar ku ji wayar da take ringing, wayar da take yin ringing ɗin take faɗa, za ku ji me za ta yi, za ku gani. Bari in rage volume. Kuna jin kiran? Kun ji kiran da na yi kira da wayar? To yanzu gashi nan, bari in katse. To kun ga na katse ko? To bari mu zo mu sauke wannan layin. Misali wannan lambar da take kiran mu ba ma so ma gaba ɗaya a dinga samun mu a waya. Sai mu koma gurin da na nuna muku na ɗazu cikin settings, cikin wannan logs ɗin nan, nan gurin, sai na zo in danna akan settings ɗin nan, sai in shigo settings. Kana shiga sai ka zo nan gurin da aka rubuta wannan gurin call forward ɗin nan, kun gani nan call forward, sai ka danna a jiki. Kana dannawa a ciki, layin SIM 1 muke so mu yi, wannan lambar da muka kira muke so mu sauke ta gaba ɗaya, ba za a dinga kira ba. Kuma ya danganta da kamfani, wani kamfanin idan aka kira za a ce "Your call has been forwarded", wani kuma idan aka kira za a ce "Number does not exist". Ya danganta da kamfani, kuma kowane kamfani zai iya gaya ma wannan abun. To kun ga da ya nuno mana haka, sai ka zo kan nan gurin da aka rubuta disable wannan abun haka haka, call forward ɗin nan, always forward, sai ka danna a ciki. Kana dannawa a ciki, kun gani me ya rubuta? Idan kuka buɗe za ku gan shi a haka, ba wannan lambar, haka za ku gan shi. Sai ka rubuta lambar ka wadda kake so ka rubuta. To abu na farko da za ka fara yi, za ka sa code ɗin ƙasar ka. Misali mutumin da yake Najeriya zai sa +234, kun gane, sai ya sa lambar wayarsa ya ƙarasa. Mutumin da yake kamar irin su Uganda +256, ko kuma irin 'yan Sudan +225, kun gane, sai ka fara rubuta dai haka. To yanzu ni bari na gwada da lambar nan ta da ta kira, ita nake so in dakatar lambar ta, a ce lambar ma an daina samun ta. Sai ka zo ka rubuta +234, code ɗin Najeriya, sai ya rubuta 81, ba zan sa 0 ɗin farko ba, sai ka sa 81, kuna gani, 47 82 61 37. Kun ga wannan ita ce full lamba ta.
To amma idan ina so zan yi in dakatar da kiran ya daina zuwa, kun ga ita ce full number ta, sai na goge lambar ƙarshe guda ɗaya kawai, sai in goge ta a haka full. Ba zan bar ta a full ba. Idan na bar ta a full, in aka kira zai dinga shigowa. To sai in goge lamba ɗaya a cikin wannan lambar ƙarshe, sai in goge, sai in cire 7 ɗin nan kenan. Ku gane? Sai in cire 7. Ina cire 7, sai in zo in danna enable. Duk lambar da ka saka, idan ka sa full lambar ka, to sai ka cire lambar ƙarshe. Sai in zo in danna enable a nan gurin. Ina danna enable, kun gani? Bari in danna. Kun ga na danna enable. Kun ga yadda na enable, kun ga lambar ga ta nan ta fito, babu, ba full lambar bace. Sai ka cire lambar ƙarshe ta lambar wayarka. Kun gani? Sai na zo sai na yi haka, sai na zo misali, to bari mu kira da ɗaya layin ku gani, layin da muka ce, layin da ɗazu ya kira. Kun ga ai ban kashe wayar ba, amma kuma komai yana kunne, network ɗina yana kunne, zan yi komai. To bari in gwada kira ku gani. Gashi nan, za ku ji me zai ce.
Your call is being forwarded.
Kun ji, da wata wayar nake amfani. Kun ga lambar ta ce "call forwarded". To wata lamba kuma idan ka kira zai ce ma "call number does not exist". Kowace da kalar. Kun ji?
Forwarded.
Kun ga kuma lambar ita ce a kai. To ko so nawa za a kira ba za a taɓa samu na ba. To ya za a yi na kashe wannan abin idan misali ba na so a dame ni da kiran ko da wani abu? Sai ka koma cikin gurin haka. Kana shiga cikin gurin, kana dannawa nan gurin, misali kana danna a nan gurin lambobin, sai ka zo sai ka danna a nan gurin lambobin. Ina dannawa, misali nan zan kashe abin, ina dannawa. Kun ga ina danna, ga wani gurin disable ya fito nan gurin. Kun ga nan disable, sai ka danna disable. To kana danna disable, daga an kira ka, kiran ka zai dinga shigowa. Kowa ya kira ka zai shigo, layin zai ci gaba da aiki. Wani lokacin kuma idan an kira ka kai call forward din, sai ka ga lambar ma gaba ɗaya ta sauka. Yanzu bari in gwada kira ku ƙara gani. Yanzu bari ku gani. Yanzu bari ku, kun gani ta shigo? Kun gani ta shigo? To haka ake yi sauke layi kwata-kwata ya sauka daga network. Za ka iya sauke shi kuma ba sai ka kashe wayar ka ba. Na gode, da fatan za ku subscribe channel ita, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa, yanda daga na saki sababbin shirye-shirye zaka dinga samun su kai tsaye. Na gode.